To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Ga dai na ƙara dawowa. Kusan dama na ce muku kusan dai gaskiya tattauna da mutane mun zo ƙarshe. To abubuwan gaskiya sun yawa. Ku gani da safe ne da muka ta mutane suna ta zuwa, muna ta kai su wurin bincike, abin da yawa. To akwai wani matashi ya dage ya roƙe da ya ce shi fa so yake fa a ji muryarsa, a ji abin da aka yi masa, saboda abin da su tim ɗin Shamsiya suka yi masa. Ya ce shi wannan abun gaskiya ya kamata mutane su sani domin su kiyaye, ko shi ma dan gaba ya kiyaye. To bismillah, ka ɗan yi magana da ƙarfi. A me ya faru da kai da su ne?
Yaran kai daɗe, ni sun ɗauko ni a Napep ne.
A Napep, keke Napep.
Ya, keke Napep. Ita da direbanta da kuma wani abokin aikinsu. So sun ɗauke ni daga kwanar Magi, na ce musu zan je Gadar Lado. So ina shiga da kwai jakana school bag da kwamfuta na dai da 'yan sauran kayana a ciki, sai direban yake ce mu jakana ya tare mishi side mirror. Na sa ta a baya. Nan baya inda suke aje kaya.
Aka ce ka sa jakar a ta tare masa side mirror.
Ya ce na sa Ta tare mai side mirror. Sai na ce mishi a'a, zan dai iya kwantar da shi akan cinya na. Haka aka yi na kwantar da jakana akan cinya na.
Ka ji dabara.
So akwai waya na iPhone 12 Pro a gaban aljihu na. Kwantar da jakan da zan yi da kuma ƙoƙarin hawa, har sun ɗauke wayan ma ni ban sani ba.
Allah.
Wallahi ranka ya daɗe.
Da an ce ka aje jakar a can baya.
Yawan aje jakan na ce a'a, sai dai Duk an dabaru ne.
ka ce a'a, Ashe duk wannan abin da ake tashin kaza. Wa ka gane a cikin su?
Direban Napep ɗin.
A ina ka gane shi yanzu?
Na a bidiyon da kuka ɗora jiya, ina ga episode 19 ne, I think.
To Ka gani.
Ina gani. So ina gani na gane shi, kuma da na ga dama time ɗin da na shiga Napep ɗin da mace sai namiji sai direba. So da na ga Direba.
Amma yanzu yawa ka fi gane a kai? Tashi.
Direban na fi
Nawa ka sai wayar?
550,000.
Amma dai kwamfutar?
A kwamfuta na da sauran wayoyi na ma Na amin.
Allah ya sa dace. Allah ya sa dace, Allah ya taimaka.
Na gode.
Sai a dage da karatu.
Ah, insha Allah, na gode.
Ah, ranke da ke ma ga ki a Bompai. A taƙaice ki dan yi min magana yadda mutane za su ji. Ke kuma ya akai? Daga wani unguwa ne?
Daga Hotoro ne.
To ya akai?
Kawai ta shigo gidana ana kiran sallan magariba, ta yi sallama. Sai ta ce wai ita amarya ce aka kawo ta maƙotanmu ta tare.
Ita ɗin?
Mijinta ya ce eh, wai ta shiga nan maƙotanmu, ta faɗi sunan maƙociyata maman wani. Shine wai ta ce to nan ma bari ta shigo a gaisa, ƙofar gidanmu akwai mutane, ba ta son maza su ganta. Kawai sai na ce to dama na yi alwala na zan fito zan yi sallah ne, na ganta a zaune. Sai na shiga kawai in ɗauko sallaya. Kafin in fito daga ɗaki sai ta ce min ba ke kaɗai ba ce ne, na ji magana a sama. Na ce mata eh, to bari in hau mu gaisa. Sai na ce to hau. Shikenan, ashe da ta fito ba sama ta hau ba, fita ta yi.
To da me ta fita?
Ta ɗauki waya da kuɗi za su kai 20,000 da wani abu.
Wayar nawa aka siye ta?
Wayar na siye ta 170,000.
Ya kika ji da aka kama ta?
Wallahi na ji daɗi.
Allah.
Saboda ta yi wa 'yar uwata ma a satin nan again.
Eh, kai to kai tun kafin na ce ya ka ji ma na ga murna kake kamar wanda ake Wanda ka gama makaranta.
Na ji daɗi sosai. Na ga dama ranar ma abun result ina ne, na gama makaranta, shi ya ruɗe ni har suka ɗauke ma ni ban ma sani ba.
Ok, kana murnar result an Amma haƙurin naka dai ba ita ce ta ɗan cire wani wuri a jikin sa.
Ina murnar result. A
To Allah ya sa dace.
Amin, ya rabbi.
Kamar yadda kuka ji, sun yi amfani da salo da dama. To yanzu daga binciken ma da kuka fara ji, akwai alamun suna sata a dai sau in mutum ya hau, tun da gashi ya gane direba a dai sau. Kuma yanzu haka kamar yadda na faɗa, yana ga dole mu fa takaita haka abin yayi. In na ce kullum duk waɗanda suka zo ku yi ta ji, gaskiya ina ga kullum za a yi ta. To aje a bar mu mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jiha suka yi lakabi da dogon aiki, ya ce a ci gaba da aiki, a tabbatar da cewa an yi bincike na kwakwaf da kuma gano hakkin mutanen nan, sannan kuma da za in an kammala binciken za a gurfanar da su a gaban kotu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Mun samu kiraye-kirayen waya da dama, mun samu saƙonni ta waya da dama, musamman nasara da aka yi wannan tim ɗin nasu na wanda suke wannan abu ya zo hannu, za a ci gaba da wato bibiya. Saboda haka fatan mu ga al'ummar jihar Kano shine a ci gaba da bamu haɗin kai. Idan muka samu haɗin kai daga wurin ku, addu'o'in ku, taimakawar ku, to ko shakka babu irin mutanen da suke zuwa da wani, musamman wayanda ba aka sace musu da abubuwan da suke faɗa, to gaskiya ya nuna cewa muna zaman lafiya da al'umma. Kuma dole mu ci gaba da zage dantse don ci gaba da taimakawa da kare rayuka, lafiya da kuma al'ummar jihar Kano. Sannan duk wani shawara da kuke da shi akan yadda muke gudanar da aiki, za a iya sanar da mu. Muna godiya, Ubangiji Allah saka da alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum.